A'udhu billahi samil alim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauran masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, muna muku fata alheri. Za mu kawo muku labarin da cewa kun san a kwana-kwanan nan ne aka kama wasu 'yan Najeriya, wasu mawaƙa na 'yan Najeriya da suka zaka Nijar saboda su yi fasfor na Nijar da takardu ƙoƙi. To a binciken da aka yi wurin yin wannan takardu, hukumomin Nijar sun yi bincike wurin yin wannan takardun, sun ka gano da cewa waɗannan takardun da za su yi fasfor da su ba takardu ne ba cikakki, takardu ne na ƙoƙi. Sai suka kama su. Mun ji inda majiyoyi da dama réseaux sociaux ke cewa lalle su waɗannan 'yan Najeriya da aka kama an samu su tara ta kuɗi miliyan goma goma. To amma a ƙa'idance ko a hukumance ba mu ji wannan ba. Babu wata sanarwa da ta hito daga hukumomin Nijar da cewa an samu su tara ta miliyan kaza kaza, ba mu ji ta ba. Kuma har ba a yanke musu hukuncin da za a yanke musu ba na cewa ga hukuncin da an ka yanke musu. Abu ne wanda kun san idan za ka zaka ka nemi takarda da sunan wata ƙasa, kamar kana ɗan wata ƙasa ka nemi fasfo ɗin wata ƙasa, to ba dole akwai hanyoyin da za ka bi ka sami wannan cikakken takardu, amma su sun biyo ta hanya ne don samun wannan takardun ba bisa ƙa'ida ba. Shi mahalin hukumomin da suka kama su. Mun ji da majiyoyi da dama inda mutane bisa réseaux sociaux suna mai da raddi cewa don me aka kama su, ba laifi ne wanda ya kamata a kama su ba. Duk wanda ya zaka ya nemi takarda da wata takarda wadda ba bisa ƙa'ida ba, ya nemi fasfor a wata ƙasa, to idan an kama da wannan laifi dole ne a yanke mishi hukunci, kuma dole ne a kama shi. Muna jan hankali ko muna kira ga hukumomin Nijar. Lalle ire-iren wannan abubuwa suna faruwa da dama, suna faruwa da dama cikin Nijar. Suna faruwa ba yanzu ne aka fara ba. Kenan su tsaurara bincike akan wannan lamura da ke faruwa wajen neman wannan takardu na fasfor a Nijar. Akwai mutane da dama da ke tsallakowa da wasu ƙasashe suna zuwa suna neman fasfor na Nijar, saboda kamar Nijar, fasfor na Nijar akwai ƙarfi da gare shi, ko kuma an ce akwai daraja gare shi ga idon duniya. Daraja gare shi ga idon duniya, shi ma mutane ke tsallakowa wajen neman fasfor. Amma abin da ke ba mamaki, sai muka ji su mutanen da ke tsallakowa suna yin wannan fasfor suna mai da raddi da cewa ita Nijar bakin me take, ko kuma suna dai suka ga al'ummar ƙasar Nijar. To idan Nijar ba ta kai ba, me yasa ake tsallakowa ana neman fasfor ko neman takarda ta wannan ƙasar? Ku kasance tare da mu. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga 'yan uwa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a iso muku kai tsaye. Muna muku fata alheri, tashar Media TV.